Saukar ruwa da farko, ruwa aka so mu kaɗan kaɗan, daga baya aka ɗauke ruwa, kawai aka riƙa ruwan duwatsuna kawai na kankara. Da muna zuwa muna ɗauka muna sha, sai muka ga abin ya fi ƙarfin mu. Kawai sai muka koma muka soma roƙon Allah, Allah taimake mu akan wannan al'amari. Da aka ida ruwan dutse, sai aka mu ruwa kuma shi ma aka ƙare, muka fito muka ga gonakai babu zancen su. Sai muka ce to daɗa ai tashin hankali ya same mu. Muka leƙa yan uwanmu, muka ga kowa bai mutu ba. Muka ce to mun gode ma Allah. Abin da muka gani kenan, kuma sai muka nemi yawa tsakanin 12 ran Juma'a, tsakanin 12 zuwa ƙarfe 2 ne aka mu abin wannan. Eh, na rana. Yawa, kuma sai muka gani, sai muka gaya ma shugabanninmu, kuma suka zo suka gani. To ganin da suka yi mun gode. Allah sa haka kin ya hiye mu alheri.
Kankara kamar kaka take?
Kankara Kankara a yadda muka ganta.
tunda kuna cewa dutse ne.
Kankara a yadda muka ganta, ba mu taba ga irin ta ba. Da muna ɗaukar ta a kankana, sai muka ganta kawai ta riƙa ta yi haka. Mu kata ne, ba wai tsammani ba ne, na gani da idona. Da ta faɗo ta fashe a ɗaki, hira ta buge ni. Dukan ta gata a cikin ɗaki, ni da yarana. Kawai wannan abin shi muka gani. Alhamdulillah.
Kana ji kuna zance akwai wani babba da ya faɗo, wanda kuce inda ya faɗa wurin ya kai kama gindin mutum.
Yawwa, shi wannan ni ban gani ba, amma da kwai wanda suka gani suka gaya mu. Eh, shi ma cikin ƙasar Turmuni ne. Sun ce ya kama gindi, girgije ne ya faɗo ya kai, amma da suka je ya kama gindin mutum. An je wasu Eh, kankara ce, kankara ce.
A ba girgije ba ne, kankara ce dai. Tunda shi ya zo nan girgije, shi ya zo nan girgije, inda hawa za ka yi sama sai ka tafiya cikin shi. Iska kuma kura ce. Eh, haka ne.
Kawai ta yanke ta faɗo. Muka je, mutane suka je suka ganin ta, wasu sun je, wasu ba su je ba. Kuma jiya da aka je ta abin nan ta
Sai jiya ta narke. Tun ran Juma'a ta faɗo, sai jiya ta narke karan. To masha Allah, to madalla, masha Allah. To akwai wanda zai mu ƙarin bayani akan haka? Ina mai gari? To bismillah mai gari.
Wani abu nan a ciki.
Assalamu alaikum. Wannan hadari da ya samu, mu dai muna a kasuwa gidan Nasona aka yi ruwa aka kahe. To daga baya ruwa an kahe kwana, sai aka zo wannan talaka namu sai suka yi kiran mu suka ce ai kaji kaji gonakai babu komi. Daga can sai na hayo moto da kaina na zo na bi gonakai duka. Kawai na ga abinci babu, babu zancen shi, babu hatsi, babu dawa, babu wake. Ya ƙare. Na ce to yanzu wannan abu aike ne daga Allah. Amma yanzu wannan mu ma za mu je mu gaya ma magabata. Sai na muka je na yi kiran sarki na shaida mishi. To kana jin mawarin dalilin mu aka rubuta kowa sunan shi da sunan gonakan aka muka kai. Bakin bayani na kenan. Eh, ni dai abin da na
Abin ya kai ya shahe kan mutum nawa?
Ni dai daga talakana abin da ya shafa mutum 15 ne.
15 kenan. Eh, ina mai garin guda? To kai kuma ya shahi talaka kan mutum nawa?
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Wani al'amari da ya faru gaskiya kawai sai dai amma Allah godiya. Saboda mu dai ba mu taɓa ga irin wannan ba, tunda iyaye ma ba su taɓa gani ba. Wani abu da ya faru, kaga mu mun ce dutse ne, amma kankara ce. A bakin yankin gonakanmu kawai babu abin da za a samu. Kaga kun gani da idon ku, gani ya kori ji. Yauwa, to kuma ni a talaka na gona 32.
Mutum bai.
Eh, wannan babu komi sai baɗi. Eh, wannan kuma Allah sa haka shi alheri.
Ina mai garin guda yake? Masha Allah. To.
Ai, mu a ɓangaren mu an samu kamar gona 27. Eh, an samu 27. Kuma abin da muke fata wannan shekara ka Allah ya maimaita mana irin ta.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya yi mana canji mafi alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Abin da muke fata kenan.
Masha Allah, amin, amin.
Shine aka gaya ma magabata kenan, kuma abin da suka iya na iya gwargwadon ƙarfin su dai su duba talakawa.
Masha Allah.
Tunda shekara ta zo da canji.
Eh, haka.
Eh, abin da muke fata kenan kawai, Allah dai ya kawo mana canji mafi alkhairi kawai akan wannan lamari.
To babu laifi. Insha Allah.
Assalamu alaikum.